Wannan wani saƙo ne nake so in aika ta zuwa ga mutanen Adamawa ne, domin kamar ina kyautata zaton wannan sanata da aka gayyace shi, ina ji ko saƙon Alkur'ani ne, aka ba shi Kur'ani ke miƙa wa yara kyaututtuka irin wanda aka saba yi a wajajen sauka. So ina so wannan saƙon zan wajjaha ta zuwa ga mutanen da suka yi wannan abubuwa da ma ire-irensu masu ƙoƙarin yi ko kuma wanda suka yi ko kuma wanda suke ganin ba wani matsala. Shine ya kamata duk abin da za mu aikata na addini ya zamanto muna yin bincike a kansa kafin mu aikata shi, kamar yadda mai Ahalari yake cewa, wato ainihin wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fi. Baya halatta mutum ya aikata wani aiki har sai ya san hukuncin Allah akan wannan aikin. Gabatar da wani Kirista ba laifi idan an gaito shi zuwa wani taro na addini ko na addinin Musulunci ko masallaci ko wani abu. Amma babban abin da malamai suke magana akai shine baya halatta kafiri ya ɗauki Alkur'ani mai girma. Sai dai wallahu ta'ala alam, akwai bukatan dai mu yi uzuri ta wani ɓangaren. Uzurin da za mu yi, wala Allah Qur'anin mai fassara ne, domin malamai sun yi saɓani game da ya halatta Qur'ani ya wato a ba wa kafiri Qur'ani ya riƙe a hannu ko bai halatta ba, ko kuma ya ɗauki Alkur'ani. Shine malamai, jamhurin malaman fuqaha, jamhurin malamai na fuqaha sun tafi akan cewa baya halatta kafiri ya shafi Alkur'ani mai girma. Sai dai wasu malamai sun bambance kan cewa, sun yi tafsilin kan cewa Qur'anin da ya zamanto mai fassara ne, kamar irin tarjama ta Malam Abubakar Gumi ko translation da ake yin shi da Turanci, ko kuma tarjama na tafsirin Qur'ani irin na Larabci kamar irin su Ibn Kasir da Qurtubi da sauransu. To irin wannan babu laifi idan kafiri ya yi ta'ammuli da shi, shi ma idan zai ga wani abu ne a ciki, idan zai fahimci ko yana so ya gane wani abu na addini da sauransu, yana so ya bincike. Amma tsuran Alkur'ani wanda babu fassara, Qur'ani wanda yake tsuranta ne wanda muke karantawa yau da kullum, to wannan Qur'ani malamai da dama sun tafi akan cewa baya halatta kafiri ya riƙe Alkur'ani mai girma, kuma kuskure ne yin haka. Haka idan har abin da su suka faɗa suka bayar, kamar yadda muke gani a bidiyo an bashi ya bayar, idan har abin da suka yi wato sun yi ne, idan sun bashi Qur'ani ne mai fassara, to kaga yanzu wannan sai mu ce babu wani laifi mai girma da za a ce sun yi. Amma idan har shi ma in son samu ne ya zamanto cewa yana da alaka da karanta zai ba wai zai mika ma wani kyauta da sauransu ba. To ina ga ya kamata a girmama Alkur'ani mai girma ta hanyar barin wanda ba musulmi ba ya ta'ammuli da shi. Ɗaya kenan. Dalilin da wasu suka tabbatar da cewa haramun ne kafiri ko kuma wanda ba musulmi ba ko Kirista ko Yahude ya ɗauki Alkur'ani mai girma shine zuwan hadisin da Imam Bukhari ya fitar da shi, hadisi mai namba ta 2990, wanda Muslim ya fitar da wannan hadisi, hadisi mai namba ta 1869, game da cewa manzon Allah, hadisin Abdullahi bin Umar, game da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yayi hani game da abin da ya shafi wato fitar da ya tafiya, yin tafiya da Alkur'ani mai girma zuwa ƙasar kafirai. Abinda kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dalilin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hani game da haka shine kasantuwar cewa kar zuwa da shi ƙasan kafirai bayu zuwa ga cutar da littafin Allah ta hanyar tozarta shi, tunda su ba wai sun san darajarsa ba ne. Amma da abin da ya shafi ta'ammuli da wanda ba musulmi ba, kafiri ne ko kafirin nan ya hada Kirista ne ko bai Yahude, to shiga masallaci, kamar yadda na ga misali kwanan nan na ga mutane suna ta korafe-korafe game da cewa an ga shugaban majalisar dattawa na ƙasa wanda dama shi ba musulmi ba ne, an gan shi a National Mosque a cikin masallaci a zaune. So wannan dama ba wata matsala ba ne mai girma da za a ce za a hana kafiri shiga masallaci idan ya buƙaci ya shiga, kamar yadda Qur'ani ya faɗa cikin Suratul Tauba, ahadun minal mushrikin istajaraka fa ajirhu, Allah ya ce hatta yasma'a kalam Allah summa ablighuhu ma amana zalika bi annahum qaumun la ya'lamuna. Idan wani ɗaya daga cikin wanda ba musulmi ba, cikin mushrikai ko Kirista so ire-iren su, suka zo suna nema su baka su nemi jin wani abu, su yi maƙwabtaka da kai ta hanyar shiga cikin makwabtakanka.
Ko shiga cikin amincin ka kai manzon Allah. To Allah ya ce ka bashi wannan damar har sai ya ji magana Allah. Yana idan Kirista ya buƙaci ya zo masallaci ya ji magana Allah, kar a hana shi ya zo ya ji. Amma ba daidai ba ne a bashi kuma Qur'ani wanda yake tsoron wanda muke karantawa ya riƙe a hannunsa. Amma ba laifi idan Kirista ya buƙaci a bashi Qur'ani domin ya san me ke cikin ta, to sai a bashi littafin Qur'ani wanda yake mara wanda yake mai fassara, ba asalin Qur'ani wanda muke karantawa ba. Mu'amala tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, wannan ja'izi ne. Akwai abubuwa da dama da zai hada mu, kamar yadda Ubangiji ya ba da dama mu yi mu'amala. Na farko ma har Allah ya ce ya halatta mu ci abincinsu. Kaga mu'amala ta cin abinci juna, Allah ya hada mu saboda maƙwabtaka da juna da muke. Sai Allah ya ce wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Ya halatta in sun baku abinci ku ci, kuma ya halatta ku ba su. Kaga a nan muna da zamantakewa tsakaninmu da su. Abu na biyu kuma shine za mu aura daga gare su, cewa me ba laifi mutum ya auri Ahlul kitabi idan yana musulmi, sai dai ita musulma haramun ne kuma ta auri Ahlul kitabi a tsarin musulunci. Sannan kuma musulunci ya sake haɗa mu ta fuskan maƙwabtaka, ya kasa mutane gida uku. Ya ce na farko akwai mutanen da suke da haƙƙi uku a kanka, na biyu akwai mutanen da ke da haƙƙi biyu a kanka, sannan na uku akwai mutanen da ke da haƙƙi ɗaya a kanka. Wanda yake da haƙƙi uku a kanka shine musulmi dan uwanka, makwabcinka kuma dan uwanka na jini, kuna zama waje ɗaya. To kaga wanda yana da haƙƙin zumunci, yana da haƙƙin musulunci, sannan yana da haƙƙin maƙwabtaka. Sannan na biyu akwai wanda yake haƙƙi biyu a kanka, shine musulmi amma ba dan uwanka ne na jini ba, musulmi ne kuma makwabcinka, yana da haƙƙin musulunci sannan yana da haƙƙin maƙwabtaka. Sannan akwai wanda yake da haƙƙi ɗaya a kanka, shine kafiri ko kirista ko Yahudi da kuke zaune a compound guda ɗaya. To wannan ba laifi, kaga shi yana da haƙƙi ɗaya a kanka, ita ce haƙƙin maƙwabtaka, domin shi ba musulmi ba ne. Sannan daga cikin tsarin musulunci shine kar ka cutar da shi ta hanyar abin da zaka je ka masa ya zawo cin mutunci ne ga addini. Har musulunci ke cewa da ka kashe kafirin amana wanda kuke zaune lafiya da shi, baya cutar da kai, baya zagin addinin ka, ba ka fuskantar wata barazana daga gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya haka ba zai ji kanshin aljanna ba bare ya shige shi. Saboda kaga a nan ba wai abin da yasa nake kawo wayannan maganganun dan nuna mana mu'amala da su ba haramun ba ne. So amma akwai mu'amalar da Allah ya haɗa mu da su yana da limit. Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan je kuma yakan yi mu'amala da su, sukan bashi kyauta ma ya karɓa sallallahu alaihi wa sallam. To kun ga a nan wajen za mu fahimci cewa mu'amala tsakaninmu da wanda ba musulmi ba ja'izi ne, ya halatta, kasuwanci ya halatta. Idan bala'i ya faɗa musu a gaishe su, a musu jaje. Idan alkhairi ya same su a yi musu fata alkhairi. Duka wannan babu laifi. To wannan duk yana daga ciki. Akwai kuma abin da musulunci ya hana, shine abubuwan da ya zamanto sabanin tsarin musulunci ne. Shine na farko, ba a nema musu gafara in sun mutu, amma za ka iya musu ta'aziyya, lallashi da ake, amma banda nema musu gafara. In mutum bai da lafiya ka je gaishe shi, duk wannan ya halatta. Ya halatta ka taimake shi, ka ɗibi kuɗinka daga aljihunka ka bashi. Kai a wani babin ma zakka da ake fitarwa ya halatta a ɗauka a bawa kafiran da ake zama lafiya da su wannan zakka, duk babu laifi a ciki. To kaga a nan wajen ya nuna mana ga yadda za mu yi mu'amala da su. Ba laifi in za mu yi taro mu gayyato su. Misali kamar shi wannan sanatar da aka gayyato ya taho, menene aka ba shi dama don ya gabatar da kyauta zuwa ga yara na Alkur'ani. To kaga wannan ta wannan ɓangaren mu'amala, kaga mu'amala ce mai kyau tunda an gayyato shi zuwa wajen addini a ɗaya daga cikin jagorori da ake da shi a wannan yankin. Amma bayar da Qur'ani gare shi, in dai Qur'ani ne tsura da muke karantawa, wannan kuskure ne. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata mu fahimta dangane da abin da ya shafi mu'amalan mu da wanda ba wato ainihin musulmi ba. Har kullum musulunci yana neman hanyar da zaka zauna lafiya ne da mutane ta yadda ba za su ɗauki wani abu na cutarwa tare da kai ba, ba kuma za su faɗa wani abu mummuna wanda zai iya taɓa musulunci ba. Shi yasa Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa ku kira mutane zuwa ga musulunci alhali kun yi shiru, ba tare da ma kun ce su zo su shiga musulunci ba, ɗabi'un ku shi zai nuna masa kyawun musulunci. Za mu ga da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da suna Al-Amin. Al-Amin ɗin nan kuwa ba wai Kiristoci suka sa masa ko Yahudawa ba, mushrikai, ba wai musulmi suka sa masa Al-Amin ba, mushrikai ne suka sa masa Al-Amin saboda amincin manzon Allah da kuma kyawun ɗabi'unsa.
Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin wa innaka la ala khulqin azim. Ɗabi'u ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To za mu fahimci cewa a nan wajen za mu fahimci manzon Allah kuma galibi mutanen da suka shiga musulunci, suka karɓi musulunci ta hannun annabi, sun karɓa ne saboda kyawun ɗabi'u. Da haka kyawun ɗabi'un ne yana da matukan kyau. Kamar yadda manzo Allah ya ce bu'istu li utammima makarimal akhlaq, an turo ne dan in cika kyawawan ɗabi'u wanda ya kamata mutane su safanta da shi. Muna fatan alkhairi ga kowa da kowa. Wannan shine saƙon namu, wallahu ta'ala alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.